Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'am, haila na ƙara dawowa da wani sabulun lukudi. Wannan lukudi ne duk wanda ya jarraba farin lukudi na samun kuɗi, duk wanda ya jarraba zai wa Allah godiya, mu kuma zai mana addu'a. Ina 'yan kasuwan da suke cewa kasuwancinsu ya yi baya, suna ta jarraba abubuwa amma kuma abubuwa sun yi baya, kuma ba a samu yanda ake so ba, ko kuma ana ta nema ana ta nema amma kuma nema bai zama. To insha Allahu idan ka jarraba wannan, in Allah ya yarda za ka yi wa Allah godiya, mu kuma za ka mana addu'a insha Allahu. Wannan lukudi ne amma farin lukudi samun kuɗi ne, ko da harkokinka ba sa tafiya daidai. To insha Allahu idan kai wannan za ka yi wa Allah godiya, mu kuma za ka mana addu'a. Duk wanda ya jarraba wannan alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wani kuma za ka ga ya ce duk wanda ya abin da yake yi yana yin baya, yana yin baya. Wani yana sana'a tun yana da jarin da ya kai miliyan 10 ko miliyan 5 ko miliyan 3 ko miliyan 1, za ka kalli kuɗin har ya dawo wani sa'i miliyan 1 ya dawo ma 100,000 ya dawo 50,000. Ana ta cucutawa a haka, to ka ga dai ai ci baya ta faru. A ko da yaushe an fi so mutum idan yana da rayuwa to ya fi so a cikin rayuwarsa ya ci gaba ba ya ci baya ba. Duk abin da kuma ka kalli kana ci baya to kai kanka ka san akwai matsala ne. To insha Allahu idan ka yi aikin nan za ka yi wa Allah godiya, ba abin da zai ƙara fitowa dai ka ci baya kan kai. Duk abin da za ka kama sai dai ka ci gaba a cikinsa alfarmar sayyidina Rasulullahi. Wannan sirri ne na sabulu mujarrabi mujarrabi na yankan shakku wanda an jarraba an jarraba. In ba ku mance ba akwai lokacin da na taɓa ba da wannan sirrin. To jama'a da dama suna buƙata a dawo da shi, shine na ce bari na dawo muku da shi. Insha Allahu a wannan majamu'ar akwai waɗanda suka jarraba garanti. Insha Allahu kuma sun tabbatar mana da ingancinsa. To a taƙaice dai ana samun sabulun salo, sai a samu kan fakara ƙwaya bakwai, za a samu kan hankaka ƙwaya bakwai, za a samu citta mai ƙoƙo ita ma ƙwaya bakwai, sai a samu ma'ul haya, da shi za a kwaɓa sabulun. Idan aka haɗa za a nemi turare kau da shari na ruwa ba na gari ba. Sannan kuma 'yan uwa da muke ba da wannan akwai waɗanda suke ɗaukowa hotonsa suke turo muna, to wannan gaskiya ba shi ba ne. Yawwa, sabili da wannan ɗin mai kyau ne ba na nan ba ne. Yawwa, ba irin wannan ba ne gaskiya. Yawwa, waɗanda suke turowa da Allah idan ka je siya ka ce a baka mai kyau. Za ka ga wani an yi rubutun bairo a jiki an rubuta, to gaskiya ba mu ce wannan ba da kyau ba amma ba da irin wannan ake amfani ba. Yawwa, wannan mai kyau ne, kamfani ne ya rubuta da komai da komai ɗinsa da adireshin ɗinsa insha Allahu duk wanda ya riƙe kawai daga ka karɓe shi ma ka sani kuma ƙanshinsa ma ya fita daban. To da na ruwansa za a yi kau da shari, za a sami shi ma kamar kwalba bakwai sai a haɗa insha Allahu. To duk wanda ya haɗa. Na'am, afuwan, yawwa ina cikin bonus ya ka kira na waya. Yawwa, insha Allahu idan mutum ya haɗa wannan to sai ya cakuɗa sai yana wanka da su insha Allahu. To duk abin da mutum yake nema in Allah ya yarda za ka kalli ka samu ɗaukaka da ƙabuli cikin mutane, sannan da harkokin da ka buɗe insha Allahu za ka ga yana ci gaba. Wannan cikin shekara ɗaya za ka zanto hamshakin mai kuɗi insha Allahu. Sannan za ka yi ta samu ta ko'ina, kai sai ma ya kasance wasu ma suna tunanin anya ko wane ba tsafi yake ba yake samun kuɗi. Sabili da harka ko da ba riba kai idan ka shiga insha Allahu sai ka samu kuɗi. Sai mai magana ni ne Sirrin Rasulullah wanda aka fi sani da Mai Turakar Yasin. Lambar wayata ita ce 07019971898, 07019971898. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.